Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu nan ne mu sami sanarwar rasuwar cikakken jarumin Kannywood, wato wannan aka fi sani da Tanimu Akawu. Allah ya yi masa rasuwa ne bayan doguwar jinya da ya yi, wanda sakamakon hakan ya sa an fita da shi har ƙasashen Turai, wanda hakan dai bai sa ta canza zani ba, sai da wannan lalura ta kai shi ga ya rasa ransa. Don haka yan uwa musulmi baki ɗaya muke fatan Allah ya yi masa rahama ya kuma gafarta masa dukkanin zunubansa, amin. Wanda a yayin haka yanzu haka ana kan gudanar da shirye-shiryen yadda za a gudanar da jana'izarsa idan Allah ya kai mu gobe da safe, misalin ƙarfe 8:30 idan Allah ya kai mu, kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Sai mai fatan roƙa masa rahama da kuma gafarar Ubangiji, Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa zunubansa baki ɗaya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani ya kuma tashe mu da imani baki ɗaya. A yayin da Kannywood gaba ɗaya hankalinsu ya dugunzuma, suna cikin jimami, a inda manyan Kannywood ɗin suke ta tattaunawa domin ganin yadda Allah ya aiko musu da wannan rashi na wannan bawan Allah mai suna Tanimu Akawu, wannan aka fi sani da Alhaji Sheshe a cikin wani shirin shi wanda ya fice ko kuma ya shuhura a cikin kundin Kannywood kenan. Don haka muna yi masa addu'a Allah shi ji kansa kuma ya gafarta masa da rahama, amin. Idan zuwanka wannan shafi kenan, ka dangwala mana subscribing sannan ka danna liking domin samun cikakken labarai irin waɗannan da ma wasu da dama idan Allah ya kawo su.